Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri namu na Labarin So Muleka TV, wanda muka fara kawo muku labarurruka ko in ce labarin soyayya daban-daban, wanda muka alƙawarta cewar za mu ci gaba da kawo muku a duk bayan kwana ɗaya. So mun fara, mun ɗan samu tsaiko, sannan kuma yanayi na uzururruka bisa yanayin rayuwa dai. To mun sani dai insha Allahu wasu labarin yana burge su, wasu kuma baya burge su. To a duk da hakan dai mu ba za mu gaji ba, kuma ba ma so ku gaji. Da haka muna roƙon waɗanda suke baƙi a wannan channel ɗin namu su daure su yi mana subscribe. Bayan su yi mana subscribe, sai su taɓa kan alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun sako wani sabon shirin namu zai zo gare su domin su shiga su ji wani irin labari muka kawo kuma a wannan satin. Don haka muna so ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin ya yanayin soyayya yake wakana tsakanin masoya. Domin ni ma da kuke gani masoyi ne fa. Don haka shi sa ma wasu dama aka fi sani na da Ɗanladi Fadar So. Ni ne a cikin shirin kuma zan ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe na wannan shiri mai suna Labarin So Muleka TV. Kuma albishir, za mu riga gayyato mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya a soyayya, 'yan mata da samari. So muna roƙon dai ku ci gaba da ba mu gudunmawa wajen kawo muku waɗannan fina-finai masu ma'ana da ilmantarwa, ƙayatarwa har ma da nishaɗantarwa a wannan fage. Don haka labarinmu na yau labari ne na zafafan kalamai na soyayya wanda muke so kai ma in dai har masoyi ne kai, to ka tsaya ka ji yadda labarin soyayyar nan yake. Mu shiga cikin shiri kai tsaye. Muna nan a cikin labarinmu na Amina da Muhammad. Lallai yau mun sake samo wata babbar tsaraba game da soyayyar nan ta masoya guda biyu wanda suka haɗu a kafar sada zumunta, ma'ana social media. Waɗansu da an faɗi social media sun san me ake nufi da social media. Waɗansu kuma sai an ce musu ɓangaren chat. Idan aka ce chat, wasu sun fi ganewa haka, wasu kuma sun fi yarda da a ce musu Facebook. Da an ce Facebook sun fahimci me ake nufi. Wasu kuma sun fi yarda a ce musu WhatsApp, wasu kuma sun fi yarda a ce musu Twitter. Kowanne akwai ɓangarori daban-daban kuma kowanne akwai ma'anarsa. Don haka mu dai za mu tafi cikin labarinmu. A wancan karon na yanke muku hirar da Amina da Muhammad suke yi na waya. Amma yau insha Allahu zan ɗora muku ci gaban hirar. To amma kafin wannan za mu taɓa wasu kalamai na soyayya wanda in dai kai masoyi ne yana da kyau a ce ka san me waɗannan kalamai suke nufi. To, a fagen soyayya ana buƙatar jajircewa da miƙa amana da sallamawa da riritawa da kuma shagwaɓawa. Ɗan uwa, na san za ka ce wai shagwaɓawa ma akwai ta a cikin soyayya? To wallahi in baka sani ba akwai. Don haka in kana da masoyiya, kai ƙoƙarin bin hanyoyin da ya kamata a ce ka shagwaɓa ta domin son ka ya ƙara ginuwa a cikin sassan zuciyarta. Wai shin ma menene zuciya? Ita kuma zuciya wace ce ita a gurin so? Zuciya uwa ce a gurin so, amma kuma wani lokacin so yakan fi ƙarfin uwar shi ya mamaye a dinga labarinsa ma a daina ma labarin zuciya. Ma'ana ita uwar tashi kenan. Shi so ta ya ma yake shiga? Tambaya ce. Sannan kuma shi so wane irin halitta ne shi? Masana so da yawa sun gaza faɗin wace irin sura so yake da ita. Amma kai in ka sani za ka iya faɗa mana. Menene so sannan kuma ya surarsa take? Wai kallo ne? Motsi yake yi?
Jiki ne da shi ko launi ne? Wai a wacce kalar halitta ya fito? Za ka iya faɗa mana? Na san ba lallai ka iya faɗa mana ba. To amma fa in za ka iya, bismillah mu da kai ka faɗa mana, muna jin ka. Don haka wannan fili ne kuma shiri ne wanda muka tanaje shi domin masoya. Wallahi, wallahi in dai har za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan hirar tamu, na tabbatar da cewar za ku yi matuƙar jin daɗi kuma za ku amfana da ita, sannan kuma za ku ƙara sanin ma'anar so da kuma menene shi kanshi so. Mun tanaje shi ne fa domin ku. To yaya ba za mu yi ƙoƙarin ƙwaƙulo abubuwan da za su faranta muku rai ba? Dole ne. Amma muna roƙon ku, wallahi wannan bidiyon mai tsada ne, don haka idan ka fara kallon shi ka tsaya ka kai ƙarshe. Sannan kuma muna so ka yi mana liking domin jin daɗi cewar ka ji daɗin wannan hirar. Sannan kuma muna so ka daure in kana da tambaya ko kuma wata amsa da za ka bamu ko kuma wani gudunmawa da za ka bayar, muna so ka turo mana shi a cikin comment domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku fina-finai irin waɗannan. Lallai labarin so yau muka ɗauko, a ƙarshe kuma za mu sako muku labarin nan na hirar nan ta Amina da Muhammad domin ci gaba da sauraron yaya hirar tasu ta kasance. Muna ci gaba da faɗa muku wai menene so, sannan kuma wace ce zuciya. So wani abu ne wanda baya jin bari ba kuma a bashi umarni, sannan kuma baya ƙyale ƙarami ko babba, baya ƙyale tsoho ko yaro, baya ƙyale matashi ko matashiya, waɗanda mafi akasari ko rinjaye ma an fi samun ƙarfin so ko kuma an fi nuna cewar wai su matasa su ne ma suke yin so kaɗai. To gaskiya ba haka ba ne. Wallahi tsofaffi ma suna yin so. Kai ka tsaya kai bincike da kyau. So ta yaya muka samo so? Wallahi so ko ka ƙi ko ka so tushenka ne. Menene dalilin da ya sa so ya mamaye duniya? Domin ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira shi da masoyinsa ne. To kaga ashe so yana da matuƙar tasiri a cikin halittu ma baki ɗaya. Ba fa iya mu 'yan adam ne muke yin so ba, a'a, har sauran halittu ma da yawa na duniya baki ɗaya ma, in cika baki. Halittu na duniya kowace halitta tana yin so. Don haka idan ka ce ma ba ka so, wallahi ban yarda ba. Idan kika ce ba kya yin so, wallahi ban yarda ba. So fa ba iya wai a soyayya ya tsaya ba. To wai shin ke ba kya yin so, wane irin so ɗin ne ma ba kya yi? Soyayya da wani saurayi? Ai ba shi kaɗai ne so ba. Soyayya da wata budurwa? A'a, ba shi kaɗai ne soyayya ba. Ko in ce ba shi kaɗai ne so ba. Don haka ka tsaya ma ka san menene so. So fa ba ja ba ne, ba kore ba ne, ba fari ba ne, ba baƙi ba ne. Yana kasancewa cikin waɗannan siffofi da na zayyana, matuƙar yadda soyayyar ta rinjaya. Akwai so na nishaɗantarwa, akwai so na ƙuntatawa, akwai so na watayawa, akwai son da yake saka raha ya sa masoyi ko da yaushe a cikin farin ciki. Akwai son da yake ƙuntatawa masoyi ko da yaushe ka gan shi a cikin damuwa da takura. Menene yake haifar da hakan? Rashin kulawa. Idan da kulawa ba za a samu haka ba. Sannan kuma idan da tarairaya nan ma ba za a samu wannan ba. Don haka a ƙarshe ko da kun ji kalmar so a gurin wasu sun ce so ruwan maɗaci. Gaskiya ne, suna da hujjar faɗi, amma kuma mun fi kiran shi da so ruwan zuma. Idan ka sha sai ka ba wanda yake son ka ko kake son shi, shi ma ya sha. Don haka muke cewa za mu shayar da ku madarar so da kuma zuman so a wannan hirar matuƙar kun ci gaba da bibiyan mu. Fatan alkhairi muke yi muku. Shirin namu kamar dai na wancan ba ma so ya ɗau tsawon lokaci.
Don haka lokacinmu ya cika, amma dai kafin mu rufe alkawarinmu dai za mu cika. Don haka ku tsaya ku saurari hirar nan ta Amina da Muhammad. Don haka ga ta nan ku saurara masoya.
Zan ga ba kowa a kusa da ni in ɗan taka rawa.
Ai, kakka damu.
To shikenan, ba matsala ranki daɗe, tunda kin ce mun kada in damu. Sai dai gaskiya.
San yadda na sha gwagwarmaya kuwa cikin mafarkin nan?
A'a, sai kin faɗa min.
Ka san yadda na yi dambe a mafarkin nan? Dole ma na gaji. Duk lokacin da aka ce ka yi dambe da wanda ya fi ƙarfinka, akwai gajiya.
Gaskiya dai kam. Ana iya samun
Kamar wancan lokacin, na san za ku ce ya aka yi na yanke. Hira ce wacce take da takaitaccen lokaci sakamakon ba mu kai matsayin da muke so mu kai ba. Amma dai ku ci gaba da yi mana subscribing domin kai matakin da muke so mu kai wajen kawo muku manya-manyan shirye-shirye masu dogon zango waɗanda za su sa ku alfahari da daɗi a zukatanku. Don haka muke cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin kawo muku zazzafan labari ko kuma bayani